Hajiya Naja'atu, mun ji saƙonki, saƙo ya iso, amma ki sani, yana daga cikin tarbiyyarmu da faɗan da muka yi wa kanmu da abokan tafiyarmu, mu mun san akwai ƙalubale a cikin tafiyar siyasa, saboda harka ce damalmalalliya wacce ta jima a lalace, babu wani da ake ganin shi da mutunci, ba wani da ake cire masa hula. To amma mun yi wa kanmu tarbiyya, mun yi wa kanmu faɗa, ba za mu zagi kowa ba. Ba zagi ba, dukanmu kawai za ka yi, nan ma mu zama self defense, mu kare kanmu. Amma wallahi in ba don haka ba, banda mu zama lusare, da dukan ma ba za mu rama ba. Amma zagi, duk irin zagin da kika ga za ki iya yi, wallahi za ki iya zagi, ki kira shi munafuki, ki kira shi maƙaryaci, mutum da girman shi da mutuncinsa a cikin al'ummarsa, abun da bai shafe ki ba, ba ɓangare ba abun da ya haɗa ki da shi. Amma kin zo kin zazzage shi, kin ce masa maƙaryaci, kin kira shi munafuki gaba gaɗi a matsayin ki na mace uwa. Ba za mu zage ki ba, saboda ke uwa ce, muna martaba iyaye mata. Ko da namijin ne ma kuma ba za mu mayar da wannan martanin ba. Amma ki sani, a rayuwa kai wani abu da kake ganin shi kuskure, daga baya ya bayyana maka ba kuskure ba ne, ka zo ka rungume shi, ba zai taɓa zama zargi ba. Idan da zai zama zargi, duk wanda ya taɓa zama kafiri musuluncinsa ba zai amfane shi ba. Da zai zama abun zargi, duk wani wanda ya taɓa zama mai kuskure ya fi tubansa ba zai amfane shi da komai ba. Idan haka kuskure ne, duk wata fatawa da aka yi ta daga baya aka fuskanci kuskure ce, ba za a taɓa janye ta ba. To amma ban sani ba ko ke kina da wannan labarin? Amma dai ki sani, wannan shine matsayarmu. Fahimtar malam a baya a wancan lokacin daban da fahimtarsa a yanzu. Kullum ku ke criticizing cewa eh, wannan shugabannin da ake da su marasa mutunci ne, marasa adalci ne, kullum zagin su kuke. Shikenan, wani daga cikin malamai iyaye ya taso ya ce zai shiga zai gwada, kuma shi ma ya zama abun zagi. To wa kuke so ya zo ya muku? Wa kuke tunanin ya zo ya karɓa ko wa ake so ya gwada? Ku da kuke zage-zagen kun zo kun gwada ne? Sai ku zo ku gwada ko tunda zage-zage kuke, sai ku zo ku gwada. In kun gwada sai mu ga eh lallai abin da kuke zagi kuke ko kuke tuhumar mutane shugabanni a kai hakan ne? An samu wani canji? To amma me dalili wanda bai taɓa harkar nan ba ya taso ya ce zai yi ta, kafin ya yi ta ya zama abun zagi? Bana tunanin wannan siyasa ce ta mutunci. Mu 'yan gidan Fantamiya ba za a taɓa samun mu da wannan lissafin ba. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da fahimtarsa ga yadda siyasa take. Canji ne kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a tunaninsa sai ya shiga shi kuke ganin zai kawo shi. A bar shi ya gwada, a bi shi da addu'a. Kin taɓa ba shi wani abun ki ne ya riƙe ci miki? Bana tunanin irin wannan siyasar siyasa ce gaskiya ta wayewa. Mu matsalar mu kullum kullum babu wani mai mutunci a cikin mu. Kullum yankin mu baya yake komawa. Wace irin rayuwa wannan muka ɗaukan ma kanmu? Allah ya sawwaƙa. Hajiya Naja'atu, mun ji saƙonki, saƙo ya iso, amma ki sani, yana daga cikin tarbiyyarmu da faɗan da muka yi wa kanmu da abokan tafiyarmu, mu mun san akwai ƙalubale a cikin tafiyar siyasa, saboda harka ce damalmalalliya wacce ta jima a lalace, babu wani da ake ganin shi da mutunci, ba wani da ake cire masa hula. To amma mun yi wa kanmu tarbiyya, mun yi wa kanmu faɗa, ba za mu zagi kowa ba. Ba zagi ba, dukanmu kawai za ka yi, nan ma mu zama self defense, mu kare kanmu. Amma wallahi in ba don haka ba, banda mu zama lusare, da dukan ma ba za mu rama ba. Amma zagi, duk irin zagin da kika ga za ki iya yi, wallahi za ki iya zagi, ki kira shi munafuki, ki kira shi maƙaryaci, mutum da girman shi da mutuncinsa a cikin al'ummarsa, abun da bai shafe ki ba, ba ɓangare ba abun da ya haɗa ki da shi. Amma kin zo kin zazzage shi, kin ce masa maƙaryaci, kin kira shi munafuki gaba gaɗi a matsayin ki na mace uwa. Ba za mu zage ki ba, saboda ke uwa ce, muna martaba iyaye mata. Ko da namijin ne ma kuma ba za mu mayar da wannan martanin ba. Amma ki sani, a rayuwa kai wani abu da kake ganin shi kuskure, daga baya ya bayyana maka ba kuskure ba ne, ka zo ka rungume shi, ba zai taɓa zama zargi ba. Idan da zai zama zargi, duk wanda ya taɓa zama kafiri musuluncinsa ba zai amfane shi ba.
Da zai zama abun zargi, duk wani wanda ya taɓa zama mai kuskure ya fi tubansa ba zai amfane shi da komai ba. Idan haka kuskure ne, duk wata fatawa da aka yi ta daga baya aka fuskanci kuskure ce, ba za a taɓa janye ta ba. To amma ban sani ba ko ke kina da wannan labarin? Amma dai ki sani wannan shine matsayarmu. Fahimtar malam a baya a wancan lokacin daban da fahimtarsa a yanzu. Kullum ku ke criticizing cewa eh, wannan shugabannin da ake da su marasa mutunci ne, marasa adalci ne, kullum zagin su kuke. Shikenan, wani daga cikin malamai iyaye ya taso ya ce zai shiga zai gwada, kuma shi ma ya zama abun zargi. To wa kuke so ya zo ya muku? Wa kuke tunanin ya zo ya karɓa ko wa ake so ya gwada? Ku da kuke zage-zagen kun zo kun gwada ne? Sai ku zo ku gwada ko tunda zage-zage kuke, sai ku zo ku gwada. In kun gwada sai mu ga eh lallai abin da kuke zagi kuke ko kuke tuhumar mutane shugabanni a kai hakan ne? An samu wani canji? To amma me dalili wanda bai taɓa harkar nan ba ya taso ya ce zai yi ta, kafin ya yi ta ya zama abun zagi? Bana tunanin wannan siyasa ce ta mutunci. Mu 'yan gidan Fantamiya ba za a taɓa samun mu da wannan lissafin ba. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da fahimtarsa ga yadda siyasa take. Canji ne kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a tunaninsa sai ya shiga shi kuke ganin zai kawo shi. A bar shi ya gwada, a bi shi da addu'a. Kin taɓa ba shi wani abun ki ne ya riƙe ci miki? Bana tunanin irin wannan siyasar siyasa ce gaskiya ta wayewa. Mu matsalar mu kullum kullum babu wani mai mutunci a cikin mu. Kullum yankin mu baya yake komawa. Wace irin rayuwa wannan muka ɗaukan ma kanmu? Allah ya sawwaƙa.